Mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar TTV, murya cikin nazari. Sunana Saratu M Babaji na saba gabatar muku shirin Ina Muka Dosa. Shirin Ina Muka Dosa shiri ne da ya saba kawo muku ci gaban al'umma, matsalolin da suke damun al'umma da hanyoyin da ya kamata mu bi don ganin mun magance su. A tare da ni akwai bakwar mu da saba shigowa wannan fili, wato Honorable Aisha Ismail. Honorable, barkanmu da Ya gida?
Barkanmu da shigowa. Alhamdulillah.
Ya zafi zafi?
To gashi yanayi ya canja. Sannu.
To Allah ya iyar mana.
Amin ya Allah.
Maudu'in da za mu tattauna a yau shine kwaɗayin da mata ke yi a wajen manemansu. Ku biyo mu ku sha kallo lafiya. To kin ji maudu'in mu na yau.
To. A kwaɗayin da mata suke yi a Su.
Kwaɗayi. A wajen manemansu. Eh, me yake kawo shi kwaɗayin?
Na farko, abin da yake kawo kwaɗayin, akwai son zuciya a ciki.
Na.
Akwai rashin godiya ma Allah a ciki, kuma akwai wani lokaci zai kasance maneman marowata ne. Shi yasa Shi yasa zaki ga in dai manoman marowata ne, zaki ga mace tana requesting, especially matar da bata da sana'ar yi.
Ni ma wannan abin ya
Amma duk yawancin abin da yake kawo haka ɗin nan, wannan kwaɗayin haka, rashin wadata ce ta zuciya da mace wata bata da shi, sai ta ga abin da wance ta yi, ita ma sai ta yi. To na farko, idan bata samu saurayin da ya bata wannan abin da take so ba, da next za ta je tana ɗauke ɗauke. Idan ba ta yi ɗauke ɗauke ba, za ta je tana ba da kanta, tana samun biyan buƙata. Wannan ka tambayi saurayi abu, ni to me ba yi da alfani, saboda menene? Idan yau kika tambayi namiji, gobe kika tambayi namiji, jibi ko numban ki ya gani, miss calls ɗin ki ya gani a wayar shi, ba zai ɗauka ba, saboda da next zai ce mai damuwa za ta fara tambaya na.
Ko Maroƙiya.
Ai yau ko da ma ba saurayinka ba, mijinka kullum kana tambaya a gurin shi, kai iyayenka ma kullum wane ba ni su za su ji wani abu, ballantana wanda bai aure ki ba, zai yi tunanin cewa wannan ma idan ya auro ta ya ɗauko kansa liability. Shi dai wannan roƙo ma tsakanin saurayi da budurwa, akwai logics da ya kamata mata su yi shi na karɓan abu a gurin namiji. Shine na farko.
Kafin ki kai na honorable, to ba kya tunanin cewa talauci ma yana haifar da wannan matsalar?
Ai shi ne rashin sana'a. Shi yasa rashin sana'a. Amma idan har mace tana da sana'ar yin ta, ba ta roƙon namiji abu, yakan yi wahala wani namijin ma Sai dai abu ya fi ƙarfinta.
Sai in abin ya fi ƙarfinta.
Wani abun ma yakan kasance cewa shi namijin ma shi ne zai zo ta taimaka masa idan har tana da shi. Yauwa.
Yauwa, kuma kamar yadda kika ce, ko mijinka ne, idan kana yawan tambayan shi, musamman waɗanda ba su da abin yi. To amma in kika duba cewa ai kuma duk hakkin mata yana kan mijinta.
Yau.
Ya kamata a ce ya sauke, in dai ba ko kamar yadda kika faɗa a baya, ba ta da gashin wance ta ce sai ta yi kitson wance. Amma in har zai sauke shi ma, in kika lura abubuwan da suke faruwa yanzu, yawancin mazajen sun sakarwa mata ɗawainiya, wani ko tana sana'ar ko ba ta yi, shi ba abin da ya dame shi.
Eh, to da wannan dan wannan maganan sakar da Ɗawainiya ma iyali, shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake sa mace roƙo.
Ɗawainiya.
Kai ba ma mijin da yake aurenta ko kuma saurayinta ba, wani ma a titi zai roƙe ta. In baki manta ba, kwanaki na yi magana akan cewa mu iyaye idan ba mu sauke hakkinmu akan 'ya'yanmu ba, shine mu raba su da talauci, especially mu mata, irin undies da sanitary pad da muke amfani da shi every month.
Su ɗan mai, ɗan turare hakan nan.
Idan baki siya ma yarki ba, wani a waje zai siya mata. Gara ma su mai da waye za ta yi amfani da kowane mai, in ba dai mai son cewa ta shafa mai na kyalkyale ba.
Gaye ba.
Kamar dai wanda abin da ya zama dole, bai zama dole shine inner wears ɗinta da kuma su abin nan sanitary pad nata da muke amfani da shi kowane wata. Idan baki ba yarki ba wannan watan, za ta nemi wani saurayi a anguwa ko kuma wanda yake neman ta, ta kure ta kure, ta tambaye cewa da Allah wane ba ni 500 zan siya abu kaza da shi. Ba za ma ta faɗa mishi abun ba, zan siya wani abu.
Zan siya Abu.
Ka san mace tana da saka, zan siya wani abu, zai bata. Wani wata ma za ta ce dan Allah wannan taimaka min ka ƙara min 500, zai bata. To the next month na uku ta tambaye, zai ce eh zan baki, amma ni ma sai kin bani abu kaza.
Sai an yi trade by barter.
Yehe, to idan har wannan abu ya zo ya gifta a tsakaninsu, kafin ki waye gari sai dai ki ga yarki da ciki karama, ki rasa meye, kuma ke kika ja mata ko ku iyaye ko kuka ja mata.
Iyazu billahi.
Ni maganan cewa wani lokaci yan mata masu tambayar samari abu daga gidan iyayensu, su ne suka samu tasgaron rayuwa. Saboda menene? Akwai iyayen da sun kan hana 'ya'yansu roƙon namiji, ko da credit ɗin nan kar ka ba, ko da ba ku da shi ku yi haƙuri.
Kar ta tambaya.
Amma 'ya'yan da suke sake, ko kuma wasu ma za ki ji iyayen, ke saurayin naki baya baki komai ne?
Akwai da yawa ma.
Kin gane? Ke saurayin naki me yake miki?
Wannan marowaci?
Ke wani to ke daga faɗan haka, saboda ke kina son saurayin kuma kina so ki kare shi a gurin iyayen da nasu, za ki ce wani da Allah gobe za ka zo ka siyo min abu da shi dan in shiga gida da shi. To ka gani, ihin dan in shiga gida da shi, ko kuma wani ka siyo min abin da sai za ta zo da shi da izza da me a cikin ta, mama, mama ga wane ya bani abu kaza.
Ba wayo kuma ta faɗa asirin gidansu. Bani kaza.
To kuma ita ta roƙe shi. To kai ma a matsayinka na namiji mai neman mace, kana son ka aura ko kuma kana ƙaunar ta ma kawai a cikin zuciya, me yasa ba za ka mata alheri ba?
Kuma isanin nan shari'a ta yarda da shi a nema.
Kuma ni abin da na gani, mace fa wallahi sai da kuɗi. Mace da kika ganta sai da kuɗi.
Sosai, sosai. Dole.
Kuɗi ba ana nufin cewa kuɗi mai yawa wanda aka ce ya fi ƙarfin, a'a, kuɗi na biyan buƙata ɗan daidai.
Na biyan buƙata.
Yau kana da budurwarka a wannan zamani ko ba ka ga 500 ɗin nan, wallahi in ka bata zai nisa. Ka ce mata wance ga 500, in ka ƙara zuwa kwana biyu wance ga 500, in ka ƙara zuwa ko za ki sai wani abu.
Ba yawa, eh.
Soyayyarka za ta dasu a cikin zuciyarta, saboda me za ta ce ta samu mutumin da zai taimaka mata.
Ƙaruwa za ta yi.
Duk mutumin da baya taimakawa mace fa wallahi ba ta son sa. Gaya ma kowa ki ji komin yaya.
Duk kuma tsananin son da take mishi fa idan baya wannan ihsanin har ga Allah.
Akwai wani suna da ake faɗa ma su mazajen da suke wannan, ko ɗan ƙanƙamo ko kuma wane ne mai hannu yan dambe ko ehe ko kuma irin abubuwan nan haka nan zaka ji mace tana faɗa ma saurayi, amma fa shi ba zai ji da kunnen shi ba.
Mai hannun 'yan dambe ko hannun jarirai.
Za ta gaya ma ƙawayenta, za ta gaya wa yaran gidansu, duk za su san.
Ko ta rubuta a waya sunan shi.
Yauwa, ko kuma wanne tana ganin miss calls ɗinsa ma, ko kuma a cikin ringing tones da ake da su, za a nemi wani ringing tone similar da yake da halinka, to za ka ga an sa, tana jiri za ta ce in ga su wane nan an kira marowaci kaza kaza.
Irin halinsa.
To ni ban ga dalilin ma da za ka tsaya a matsayinka na saurayi ko miji ba har sai mace ta baka.
Ko bazawari.
Ba ke ji abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ba? Duk babu fa alheri da kyauta da yafi kowane kyauta a duniyan nan kai ma iyalinka alheri.
Mm.
Duk wani kyauta da zaka bayar a duniyan nan, matarka kyautar da zaka mata yafi kowanne daɗi, yafi kowanne lada, yafi kowanne wanda Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka fi soyuwa da wannan abu, saboda gidanka ne, iyalanka ne. In baka ba su ba waye zai baka? Kai ma mai saurayi, idan baka ɗauka ka ba budurwarka ba kana jira, to daga zaran ran da kaga
To wani ne zai ɗauka ya bata, kai kana neman ta?
an canja maka fuska, to wallahi Allah ya mata wani gaman katar, ta haɗu da wani wanda yake mata alheri.
Yake mata.
To kaga dole zai kawo wannan. Kuma yawancin abin da yake kawo haka da talaucin ma, shi talauci yakan sa mace ta yi komai. Na biyu, idan mace tana cikin talauci za ta iya sata, za ta iya ba da jikinta da talauci.
Mm.
Don akwai wani case da na yi, ba zan taɓa manta bai daɗe ba case ɗin.
Mm.
A last year ne, ending last year ne wannan case ɗin. Mata ce da 'ya'yanta shida, ta zo a gabanmu, a gaban kowa da kowa, ta baɗi cewa ita ga abin da take aikata ta ciyar da 'ya'yanta, kuma tana da miji, saboda bai babu.
Subhanallahi.
Muka shiga cikin magana. To kin ga ire-iren sa haka, ita ma ta faɗa ko kuma ta kai makura ne ta kawo damuwa. To ina Allah wacce bata faɗa ba? Kin ga still akwai wani case da yake hannuna yanzu ba mu gama ba.
Mm.
Ita ta kawo damuwa, suna da ɗa ɗaya, da ta yi aure ta aihu, tana da yara uku da wani ya zo ya rasu. Ta fito yanzu 'ya'yan wancan ɗin suna hannun dangin baban, amma shi wannan ɗan da ta haifu da wannan mutum sai ya zo ya rabu da ita.
Mm. Guda ɗaya.
Da ya rabu da ita, ɗan nan guda ɗaya, ba ta sana'ar komai, ba ta komai na sana'a, tana zaune ne. In iyayenta suna da shi sun bata, ba su bata ba, ga wahalar yaron nan, ga yaro ba lafiya. Yanzu shine na kira familin, na ce musu, familin mijin, na ce musu me yake so? Ai ya riga ya bar mata yaro tunda ta ce tana so. Na ce yaron shekararsa nawa? Shekararsa 2 da wasu. Na ce musulunci ma bai baka riƙon wannan yaro ba a yanzu, ko da yana namiji, musulunci bai baka ba, ka yi haƙuri da ita kai abin nan take.
Mm.
Na dube ta kawai yadda na karance ta, na san tana cikin talauci, babu sabulu, babu abin da za ta dan seka mu ta ba yaron ta, babu ita kanta abin da za ta yi kan.
Allah sarki. Babu.
Sai na kira shi, ya zo last week da shi da dan uwan shi, nake ce musu idan ba ku taimaka ma wannan ba za ta shiga halaka, saboda in ta shiga halaka kuma hakkinta na gurin ku, saboda me kun barta da wahala.
Sosai. Mm.
Yauwa, sai yake kafafan cewa shi a bashi dan shi. Nace ba za a baka ɗanka ba, amma ku kula da ita. Na tambaye shi cewa to yanzu shi nawa zai iya bayarwa? Ya ce bayi da sana'a, bayi da komai, shi ma ba zai iya. To kin ga wahala. Ya kamata a ce tun daga day one neman mace, ai mijin da zai yi miki abu wallahi zaki sani, mijin da ba zai miki ba zaki sani.
To masu cewa za su gwada ɗin nan fa, su nuna ba su da shi a waje, sai sun yi aure.
Wasu kuma mazan eh duk ba shi ne solution ba, ba shi ne zai sa mace ta ji tana son ka ba.
Ba shine mai sa mace ta maka biyayya ba, ba shine kai dai kawai ka nemi yardan Allah, ka nemi dacewan Allah, ko ka ɓoye kaka ko ka fita da shi.
Mm, sosai, sosai.
Idan matar nan kadarar ka ce zaka aure ta, zaka aure ta.
Za ka aure ta.
To yawancin wasu masu ɓoye wanda za su ce za su yi gwaji, kai gwaji akan me? Kana son mace ka gwada ta a menene? Makaranta ce? Jarabawa ce da za a bata fefa ta karanta? Ai dan adam sai da kuɗi. Duk ran da ka ji ɗan adam ya ce bai son kuɗi, to ranar fa zai bakunci lahira ne.
Ƙwarai kuwa.
To amma duk kai ‘ya'yanki ƙanana ma kar wasu da talauci, saboda barin ‘ya'ya da talauci da yunwa a ciki shi yake samun wannan abu.
Mm, mm,
Yanzu kin ga akwai wani case da nake yin sa jiya ma, an kawo min case ɗin, mun zo har dare. Ƙawa da ƙawa ne suka je, wani ya ɗauke su ya kai su, ya duk ya kwana da su, me abubuwa, ɗaya ta samu ciki, yanzu dai ta aihu dai kafin ma muka je magana. Bayan da na duba abun na kuma studying situation ɗin yarinyar da gidan da ita ɗaya ƙawata ta, babu abin da ya kawo shi sai dai talauci.
mm.
Iyayen sun haifi 'ya'yan ba su iya ɗaukan ɗawainiyarsu ba.
Gaskiya.
Idan har muna so mu raba 'ya'yanmu da roƙon maza, matsayinki na uwa, matsayinka na uba, ku kyautata ma 'ya'yanku, ku kuma nuna musu ehe, ku kuma nuna musu cewa wa'annan 'ya'ya mu ne iyayenku kuma mu muka haife ku, in kuna da damuwa ku neme mu.
Gaskiya. Ku yi iya iyawarku.
Amma wata fa da ta tambayi iyayenta abu gara ta tambayi saurayinta, saboda iyayen ba chance, ba za su ehe ba sai to idan baka ja ɗanka ba, baka yi ma ɗanka abu, waye za ka yi ma a duniyan nan?
Mm, ba sakewa, ba jan yaran a jiki.
Kaga babu shi kenan. To saboda haka idan matsatsi da takurawa yakan sa 'ya'ya su yi roƙo a waje.
Mm.
Amma mace tun usulinta, mace ita mai kunya ce. Mace ita mai kunya ce.
Sosai.
To har ka ga mace ta voicing out damuwanta ma namiji yakan yi wahala.
A kan ka ce ka bata kaza.
Kaga wani lokaci za a ce, kin ga wani lokaci za a ce ai mace idan tana son ka za ta iya, yakan yi wahala. Sai dai yanzu zamani ya canja, rashin kunya riga ya shigo cikin tafiyan al'umman mu.
Mm, mm,
Amma idan ba haka ba, mace sai dai ta yi maka da ido, ta canja maka fuskan soyayya, ko kuma ta yi maka body language ka gane cewa, ko ta yi maka wani kyautatawa ta gane, amma da baki da baki yakan yi wahala.
mm.
To yanda mace za ta iya ɓoye wannan sirrin na soyayya a cikin zuciyarta, ina ga tambayar abu?
Ina ga tambayar abu.
To dole duk dai damuwar ya faɗa akan iyaye ko masu kula da 'ya'yan, shine guidance na 'ya'yan. Duk wannan damuwa ya faɗa. Idan har za mu kankare ma 'ya'yanmu talauci a cikin jikinsu, ba za su roƙi wani ba, kuma ba za su ga abin wani su ɗauka ba.
Kamar kamar yadda kika kawo maganan ko da ƙananan yara ne ya kamata a ce iyaye su kula da su kar su bar su da talauci.
Talauci.
Kwanaki na je wata makaranta akan wani case, sai na samu ana wani case. Sai malamar ajin take bani labarin ai gashi gashi akwai wata ƙaramar yarinya, 'yar ƙarama ce, amma duka 'yan ajin nan gaba ɗaya ita ke controlling ɗinsu.
Ya, eh.
Ki duba wani abin al'ajabi. Sai na ce meye dalili, sai take ce min yarinyar 'yar masu wadata ce. Su kuma sauran yaran da yake tun daga school har zuwa madarasa za su zauna. A moto za a kawo su, an jima driver ya kawo musu abin da za su ci, drinks, snacks, abinci.
Dole su bi ta.
Sai ki ga yara an baibaye ta. To in kika ga yadda take controlling wa'annan yaran. Wani lokacin mukan nemi abu ko don 'ya'yanmu, ka zage ka nema ko don 'ya'yanka.
To, kin ga mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka ma iyayenmu da alheri. Da kika faɗi wannan labarin wannan yarinyar, sai abin ya taɓo ni, ya taɓo ni kamar ni ne.
Amin ya rabbi. Mm.
Saboda menene? Mu ba abin da za mu ce sai dai abun nan da a duniya in aka ce wahalar duniya, tambaya nake me wahala? Saboda me iyayenmu sun tsaya, za a ba mu abincin safe, za a ba mu lunch box mu tafi da shi makaranta, za a ba mu kuɗi. A zamaninmu na da akwai wani ɗan jakan irin ashasha ɗin nan da ake yi one one, one one kobo, irin one one kobo ɗin ma za ki gan shi mai ƙalli kaman gold haka yake.
Mm, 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 mm.
To babanmu yakan kawo kaman buhu ɗaya haka nan, buhu ɗaya nan is 1000 naira, kuma 1000 naira zai zama one one kobo ɗin nan na 1000 naira ko 100 a cikin ɗan buhun ashasha, ashashen da ake using ɗin shi a goro ɗin nan.
A cikin wannan buhun. Na gane. Mm, mm.
To za a kawo mana haka, za mu ga an rubuta kobo a jiki. Idan muka buɗe shi har ɗaukan ido yake, wani lokaci ma har juye shi muke a rana sai mu ga yana reflection, yana mana ƙyalli.
Reflection.
To shi ne babanmu yake ba mu. An za mu tafi school ana ba mu kwabo 12 ne. To idan aka ba mu kwabo 12 ɗin da muka je kusa mu zama kamar 'yan sarki, ga abincin da za a ba mu mu tafi da shi, haka muke bin mutane mu ba su.
Mm.
To yanda wannan ta yi ba laifi ba ne saboda iyayenta sun tsaya mata.
Mm. Kin ga ku ai a lokacin ku ai kuna raba ma yaran. Ita kuma in kika ga mulkin da wai take ma wa'annan yaran, wulaƙanci, zagi.
Hantara.
A muka muna bayarwa mu duk abin da aka bayar. Balantana a zamanin da ɗin, kamar kamfanonin da ake irin su abin sha ɗin nan hakan nan, babanmu yana da alaƙa da su. Mu a jarka, kun ga jarka, wani jarka haka kamar 50 liters ake cicciko mana da different kind of su drinks hakan nan. To idan muka zo, idan za mu tafi school, akwai irin dan container da ake sama yara, haka za mu sa mu tittila mu sha. Mu da irin na kwalban na ma ba mu damu da shi ba, saboda menene? Ga wannan lokacin komai a wadace.
Na jarka.
In irin su abin da ake shafawa, spray a biredi ne.
Su butter, su jam.
Ihin, a irin drum ne ake kawa, irin wani dan ƙaramin drum mai dan round bed ake kawa, haka za mu iba mu tafi da madara ma a buhu.
Masha Allah.
To kaga an yi rayuwa ta wadata. To shi yasa mu ba mu san roƙo ba.
Jiya ba yau ba.
Wallahi mu ba mu san roƙo ba. Kuma tun da muke a duniya, ke ina mai tabbatar miki, ni har gobe ban taɓa roƙon wani ce bani abu ba. That is me. Hatta mijina ni ban taɓa roƙon san ce wane ba ni ba, tun da nake har ne yan matanci na har zuwa yanzu. Credit ma ai bayan auren mu ne ma handset ya shigo. Yanzu handset ina ganin ai yana cikin shekara 20 da uku zuwa da huɗu kenan ya fito.
Ishirin da.
Don lokacin aihuwan wata daughter na, lokacin ne muke amfani da Motorola da wani Panasonic waya. Lokacin ma credit ma sai ka tura Lagos a kawo maka. Lokacin duk mun yi amfani da wannan waya. To ba mu yi roƙo ba a wannan zamani, sai yanzu da girma ya zo maka. Shi yasa ni na riga na sa yara na a turban ba roƙo har abada. Kar ku to roƙi namiji abu, saboda idan kika roƙe shi, na farko darajar ki zai Idan kuma kina so kile akwai wani planning da yake miki, zai miki abu, kin riga kin roƙe shi, ya riga ya wuce.
Na zuba.
In planning ɗinsa zai baki 10,000 ne, kika roƙe shi 5,000, zai baki 5,000, ya share ki kenan. Amma ki yi haƙuri. Shi kanshi namijin idan yana da hankali, in kina da buƙatan abu ai zai gane. Kuma mace ma ai yar buƙata ce ma.
Sosai. Ai ba ma sai tana da ma buƙata ba ma, ai ka san.
Mace ma yar buƙata ce. Mace yar buƙata ce, ya kamata maza su yi mata. To me amfanin neman kuɗin maza? Me amfanin kullun namiji ya fita waje?
Kuma
Dan wa yake?
dan yawwa, da kuma in kai kana nema har ka samu wacce kuka abu ya daidaita, ai ya kamata a ce koyaushe kana.
Dan matarsa da 'ya'yansa. In dan Kuma a duniya da wai sai su ce ai mun ga mata da kyau, mun ga mata da kyalli, mun ga mata. Zaka je ka auro mata da kyau, zaka auro ta da kyalli, zaka auro ta da takalmanta da jakunkunanta da kayan man shafawanta masu kyau. Daga ka auro ta ka zo ka kuntata ta, ba za ka yi mata wannan abu ba. Da can ma fa ba kai kake mata ba, kila iyayenta ne ko kuma wani saurayi na gefen hannu wanda an aje shi standby, shi yake mata wannan ɗawainiya take Yake mata wannan ɗawainiya, take kwalliya da kake gani.
Su suke mata. ATM machine.
Idan ka lalata ta, gobe kai kanka ba za ka ganta ka ji kana son ta ba.
Sosai.
To lokacin wulakanci zai shiga, saboda mai kai ka mai da ita haka. Amma duk matar duniyan nan da kake gani, mata suna da kyansu daidai gwargwado. Saboda me? In ka gyara mace, duk muninta, duk baƙinta, in ka gyara mace za ta yi kyau.
Za ta yi kyau. Sosai.
To amma ka kuntata mata, wai ka tauye mata haƙƙi, ka talauta ta. Idan 1,000 ne ya kamata ka bata na cefanen ku na yini, sai ka ɗauki 600 ka bata. To 400n a ina za ta samu? Gara a zamanin da ana yin su fanteku, ana yin su silba, su waye da waye da waye, ana mana jeran kwanukan su da ake su mai hannun katakon nan, mace suna cirewa ta sirte bukatunta.
Gaskiya.
Yanzu fa akwai ne?
To ina ma amfanin ma har sai ka bar mace da ɗawainiyar da har sai ta ɗaga wani abu nata ta siyar.
To kin gani, tun farko iyaye su suke hassala 'ya'yansu su je su yi roƙo. Amma mace usulinta ba mai roƙo ba ne. Mace kuma usulinta mai kunya ce.
To honorable, idan kuma situation ne kamar kin ga yanzu ai ɗan kunyar irin ta da ba ita bace yanzu.
Yau. In ta ce yanzu haka ne.
Sannan kuma akwai situation da wata zaki ga, honorable, baban ya rasu, iyayen ba ƙarfi. Kuma sana'a in har iyayenka ba su da shi ko mijinka bai da shi, sana'ar sai ki ga abin baya zuwa ko ina. Kuma ni koyaushe ina gaya wa maza, yau ka ga mace kana so, musamman ɓangaren nema.
Nema.
Yauwa, kana ɗan ganin ta tas-tas, ta yiwu tas-tas ɗin ne ma ya baka sha'awar ka neme ta.
Shauka
In ka zo hira zaka ji tana ƙamshi, zaka ganta da kyakkyawar kama. Ƙamshin nan fa siya take yi, suturar da take sawa fa siya take yi, chats ɗin da kuke yi a social media kamar WhatsApp, su datan nan fa siya take yi. For once ba za ka iya ɗaukan wani abu ko da a wata so ɗaya so biyu ka ce wance gashi, sai ta tambaye ka?
To.
Kin ga wannan abu bai yi ba.
To ai shine
Kuma kana so ka ganta fa da kyakkyawar kama.
baki ji ai na riga na gama magana, na ce miki roƙo mace ba a santa da roƙo ba. Duk matar da kika ga tana roƙo, Ko tana sata. Kai wasu matan ma da kika ga suna yawon bin maza a duniya nan ba a son zuciyarsu ba ne. Talauci shi yake sa su.
Amma ni kuma ta wani ɓangaren gaskiya ni yadda shari'a ta ke faɗa hakan bai baka lasisin dan kana cikin abin da Allah ya kaddara zaka samun zaka samu ka koma ga Allah kawai.
Da cikin talauci za ka samu.
Wallahi kama istighfari ko Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wallahi da yaƙini ba za a yi ni ba sai Allah ka maka mafita.
Ai ɗauki haka ne, amma duk da haka ma zan kuma koma gurin iyayen, saboda mu ai mu iyaye ne, kuma mun haifa, mun aurar, mun tarbiyyar da yaran sun girma, mun ga yadda muka musu. Yadda muka musu shine mun nuna musu banda roƙon namiji, mun nuna musu in namiji ya baki oho, in bai baki ba ma ni zan baki a matsayina na uwa ko a matsayina na uba, ni zan baki. To zaka ga yaronka ba zai taɓa roƙo ba. Amma ki a matsayinki na uwa kin sake wa yarinyanki, kin sake ma ƴaƴanki, kin bata ke ki mata ki mata.
Kin batta da abin da ya kamata ke ce kamata ki yi.
Ai shi kyauta na saurayi ga budurwa ba wai ya zama dole ba fa. Ba dole ba.
Ihsani ne kuma shari'a ta yarda da haka.
Yauwa, ba dole ba ne, shi alheri ne zai iya mata, amma bai zama dole ba. Ke da uwa da uba su suke da hakkin ɗaukan ɗawainiyar wannan yarinya budurwa.
Ku ne dolanku.
Ballantana yanzu, gara a zamani na da komai yana da sauƙi, kuma komai ba a ɗauke shi wani abun mai ƙarfi a rayuwar duniya ba. An ɗauke shi a matsayin abubuwa ne kawai da rayuwar tana da sauƙi. Yanzu fa rayuwar babu sauƙi a wannan yanayi da ake ciki.
Gaskiya sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na rajo a wannan zamantakewa da ake, ko saurayi ne kike da shi, idan baki yi haƙuri ba to tafiyar ku ba za ta yi daidai ba.
Za ku rabu.
Kuma na biyu, mijin da kike aure ma idan baki yi haƙuri ba ba zai ba. Shi yasa shi yasa muke son mata ya kasance su ma suna yin wani sana'ar yi, suna yin taro kwabo wanda za su taimaka wa kansu.
Nan ma za a rabu ko a yi ta samun matsaloli. Ɗan taro kwabo.
Akwai sana'ar da mata ya kamata su yi shi, sana'o'i iri-iri wanda Allah ya ba mu shi akan mu yi shi, mu samu abin da za mu yi, mu rufa mu kanmu asiri.
Rufawa kai asiri.
Ba za a ce dole dole namijin nan dole dole shi zai miki abu ba, ko da fa yana auren ki. A wannan zamani duk gidan da kika ga maza, gidan na wani lokaci akwai peace, wallahi akwai sa hannun mace a ciki.
Sosai.
Amma mace a ce ta yi haka ba ta yin komai, shi kuma mijin ba wadata, ko yana son yi ma babu, to gidan da za a samu matsala.
Shi kuma mijin ba wadatar.
Na farko ita da shi akwai matsala, su da 'ya'yansa akwai matsala, a cikin anguwa ma akwai matsala. Saboda mene? 'Ya'yan nan za su zo su shiga wani hali, zai zama cewa surutu ya yi yawa, a'a ba a musu kaza ba. Yaran da fa su zo suna ɗauke ɗauke, ko kiga suna zo suna fita a cikin gida, suna je suna yin abin da bai kamata ba.
Bai kamata ba.
Duk yana cikin tarbiyya na iyaye. Iyaye su suke da hakkin su taimaka ma 'ya'yansu, ba samari ba. Saurayi fa alheri ne, kuma ta yiwu ma saurayi da ya zo gurin 'yarki, shin ya zo ne ya auri 'yarki, ko kuma ya zo ne ya dinga sata a lungu, ko kuma ya zo ne ya dinga fita, ko ya zo ne ya fita da ita, ko kuma ya zo ne muryarta yana masa daɗi, ko kuma ya zo ne kawai idan ya ganta.
Ihsani ne kawai. Ya ƙwarai. Ko ya rage dare da wata manufarsa kawai.
Ehe, to ke a matsayinki na uwa ko a matsayinka na uba, ku iyaye ba ku nemi yanda za ku tabbatar da shin wannan ma mai son yarinyar nan da gaske ke yi ba ko ba da gaske ke ba.
Da gaske yake yi?
Kun bar su.
Duk ba a damu ba. Sai ɗaiɗai gaskiya.
Sakaci na iyaye duk shi yake kawo komai da komai da roƙon. Ke hatta rowa da saurayi yake wa mata da hannun iyayensa wani lokaci.
Tun asali kenan.
Tun asali, saboda me?
Ɗa mai rowa baka yi ƙoƙarin ka ga ya canja ba.
Ya canja ba. Kuma ya zama dole idan har kai a matsayinka na saurayi kana son mace, kuma ka gaya wa ma'aifiyarka, idan ma'aifiya mai hangen nesa ne, wasu matan suna so wasu ba sa so. Idan ke mai hangen nesa ne, za ki iya cewa wane ai koya musu ake, wane in ka je ka ɗan mata alheri.
Eh, kaga yanayin da ake ciki kuma kaga yanayin gidansu in ba su da shi. Eh.
Yauwa, ka ɗan mata alheri. Kai ko masu shi ne, mace ko babanta wane ne a duniyan nan, idan namijinta mijinta ya mata alheri ya fi mata duk abin da gidansu za su bata.
Tana son kyauta.
Saboda menene? Shi tsakanin namiji da mace, tsakanin soyayyar mace da namiji wani connection ne na Allah wanda kuɗi baya yin sa.
Gaskiya baya yi.
Baya yi, kuɗi baya yi. Zaka ga wani namiji yana da arziki amma ba mai son sa. Zaki ga wata matan gidansu da wadata ba mai son ta.
Haka ne.
Sai ta buga ta buga, wani lokaci ma haɗi ne za a yi.
Suna nan bila adadin.
Amma shi soyayya kawai mutum ya ji yana son ka.
Allah ne.
Kai ma ka ji kana son shi. Wannan connection ne. To wannan connection ɗin da Allah ya haɗa ya kamata mu maintaining ɗinsa, mu maintaining ɗinsa, mu dinga yi ma mata alheri.
Eh, a maintaining.
Ni ma ina ciki, mu ma a yi mana alheri.
Mm. Mm.
Saboda mene? Mu mata sai da kuɗi. Kullum na faɗa, kamar aka zo case guri na, da first thing wani lokaci abin da nake yi a case ɗina, idan na auna case ɗin na ga ba ni yayi yawa, me ba yayi yawa, bai bani ba, ban da sabulu, ban da ruwan wanki, ban da waye, ban da farko yau ma na tashi ban da ko sisi. Mijin yana zuwa, da farko abin da nake ce masa, zan ce ba ni 1000.
Ba ta kaza.
A'a, ba zan bata ba, ba ni 1000.
Okay.
Ni zan ce ba ni 1000. Idan ya ɗauko zai bani 1000, zan ce miƙa mata. In ya miƙa mata ta karɓa, to story zai canja. Story zai canja.
Masha Allah. Mhm.
Wallahi labarin zai canja.
Mm.
Ko kuma idan aka tirsasa, ba na son sa, Allah ya raba ni da shi, Allah ya waye, sai an gama ke zan ce kana da 2,000 a jikin kan, babu wani belin ka a jama'ar da ka zo da ita.
Mm.
In aka bashi zan ce bata. Ana fata na gode anti, na gode. To daga godiyan nan, wannan karɓa da ta yi shine symbol na ta amince da sulhun da muka yi.
Mm.
Saboda me?
Ƙwarai kuwa.
Idan bata karɓa ba, da akwai wani case da muka taɓa yi, ana bata kuɗin yagawa ta yi.
Kai, subhanallahi.
Auren ma daga ƙarshe mutuwa ta yi. Saboda me?
Gaskiya.
Namiji ya baki kuɗi, ki sa a gabansa ki yaga kuɗi.
A gaban mutane kuma.
Eh, a gaban kowa da kowa, don na ji zafin abin, ki yaga kuɗin, kin yaga, kin watsar, ba kya so, kin ga ƙiyayya ta yi ƙiyayya. Amma duk matar da kika ga kun zo kun yi sulhu da ita, ya ce to wance gashi gashi, ya cire abu daga aljihun shi ya miƙa mata, ta sa hannu ta karɓa.
Mm.
Na farko kun ga tana son shi.
Ƙwarai.
Na biyu ba ta so su rabu. Na uku kuma ya ci gaba mata da wannan alheri.
Mm.
To inda maza za su gane suna yi wa mata alheri, to ba za a samu matsala ba.
Ƙwarai. Za su gane hakan gaskiya. Mm. Mm.
Kuma a matsayinka na matanka, in kun yi sallah asuba, za ka tambaye ta, wance me damuwanku na gida?
Mm.
Ki lissafa mu wanda zan iya yi zan yi, amma shauran mu pending ɗinsa.
Mm.
Kun ga kalmar nan?
In Allah sa na samu.
Kalmar nan shi ma kyauta ce.
Sosai.
Amma wani namijin bayi da kalma garan gatsa, kai abin da ya ga dama yake gaya wa mata. Kai a gida ma ba a yi auren ba, tsakanin saurayi da budurwa ko bazawara da bazawarinta akwai kalma. Idan har namiji bai wa mace kalma mai kyau, to rayuwarsu ba ta tafiya.
Gaskiya.
Ko ya tafi kwana biyu, ai soyayya za ta zo ta ƙare. Aure ba idan aka yi ta akwai stage da za a kai, za ki ji ba kya san shi, me yasa ma na auruwa ne? Shi ma zai ji. To a wani lokacin sai ku maintaining kanku, ku yi haƙuri da juna, kuma ku yarda cewa Allah ya bar ku a matsayin kadara. Kai farko ma a neman auren duka, namiji ya yarda Allah ne ya bashi kyauta.
Mm.
Kar ya ce kyansa ko dukiyansa ko kuma kalmarsa ko kuma iya soyayyarsa, a'a, ya yarda Allah subhanahu wata'ala ne ya bashi.
Ko wani abu nashi, eh.
To in ka yarda Allah ne ya baka abu, to ka riƙe ma Allah abinsa.
Ka tattala, eh.
Amma idan ka karɓa ne a matsayin kai fashion ne kawai, wannan rayuwa da ita za mu yi luxury ne kawai, life za mu yi da ita, to akwai matsala.
Mm. Mm. Abokiyar nuna wa sa'a.
To idan kuma ya kasance cewa har kuka yi haka da ita, ya kasance ko an yi auren ko ba a yi auren ba, za ta zo ta auri wani namiji. Kuma goben ka gana ka ce kai wannan budurwa ta ce a da mata da ni na aure ta da na yi mata kaza na yi, to ka riga ka losing step ɗinka.
Mm.
In za ka nema, ka nema daga zuciya, ka nema da duk halayyanka na kirki, ka riƙe ta da shi.
Gaskiya. Mm.
Idan ba ka zo fi sabilillahi ba, ka zo fashion ɗinka ne, ka tafi abinka.
Mm. Ka tafi kawai, eh, ka tafi ka bar ma mai so don Allah.
Yawwa, saboda yawancin yaudara ne yake sa mata da maza ya zama cewa ai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Duk yaudara ne yake sa.
Mm. To honorable, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo insha Allahu shirin zai ɗora. Ku dakace mu.
Unity TV. Unity. Unity.
Duniyar wasanni.
Duniyar wasanni.
Thomas Ronaldo! Unbelievable! This is a team that refuses.
Duniyar wasanni daga Unity TV.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka kamo mu, muna cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar TV murya cikin nazari. To honorable, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
Tambaya ta, kamar kika yi maganganu a baya akan ma'aurata. Duba da wasu zaki ga matan Allah ya rufa musu asirin da sun fi mazajen su samu. Amma sai kiga ba sa tallafa ma gidan. Wallahi akwai wani kes da na gani. Tana da sana'a, ɗinki take yi, tana ɗinki sosai. Mijin a lokacin da yake da wadatarsa ya iyakacin ƙoƙarinsa, amma wallahi al'azim in kika ga 'ya'yan sai kin tausaya ma 'ya'yan, suturar kirki babu, kuɗin makaranta da za a koro su ba za ta iya biya ba.
Bisa haka.
Yau a ce ya kawo kuɗin cefane, ya kamata ɗan cika wani abun, ba za ta yi ba.
To
Kafin nan sai kuma ɓangaren mazajen da su ma za ki ga, ina so in kawo miki tambaya biyu ne.
Guda biyu ne, okay.
Yawwa, da za ki ga su ma akwai ɗin, amma fa ba za su wadata mata a gida ba. Idan kika same shi a waje, kar ki ga irin abubuwan da yake ci da irin suturar da yake sawa ta alfarma, amma fa gidan shi sai kin tausaya ma iyalan shi.
To baki ji an ce ba za ka mutunta mutum ba sai ka je gidan shi.
Gaskiya.
Za ki ga wani namijin a waje ƙyal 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 ƙyal.
Yanzu mun fara ɗaukan namiji kenan.
Mun fara ɗaukan ɓangaren namiji, za ki ga namiji ƙyal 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 a waje, in kin shigo gidan shi wallahi ki ga matansa sai ki rena shi.
Eh.
Za ki ga wani lokaci namiji a waje zama daba, sorry to say, ana yi ba wai ba a yi ba, tunda muna shiga gari muna gani. A zaman daban nan namiji da wani zai siya abu na 2,000, 3,000 za su ci a gurin.
Eh, a raba ma.
Amma gida fa?
Shiru kike ji.
Gida babu, ba za a samu wannan ba. Saboda menene? Namijin da za ki ga a gidan shi yana fitar da abinci ya ci, ya ba matar shi, ya ba 'ya'yan shi, gidan nan za su fi ya fi tafiya daidai. Amma duk gidan da kika ga akwai taskaro na kyautatawa tsakanin miji da mata, shi ma damuwa ne.
Gaskiya.
Za ki ga wani lokacin namiji ya fita waje, ya ba wasu a waje, har ƙawayensa na waje, wata wane ne, kuɗin anko, kuɗin waye, matarsa zai mata. Ba sa yi fa.
Ba sa yi.
Ba sa yi, ba duka ba ne. Wasu ƙalilan ne a ciki zaka ga wanda sun kyautata ma mace, ko kuma ki ga wani namijin a waje ya yi miki komai, amma daga zarar ran da aka yi auren nan ya ɗaura komai. Saboda me zai ce? Ya riga ya gama wahala. Ka gama wahala ka aura, ya kamata.
Wasu ma har zaki ji suna cewa wai an taɓa campaign after election.
A to an riga an gama a wajen, ai rayuwar waje wannan some part of life ne.
Some.
Some part.
Kaɗan ne fa.
Amma rayuwar da za a yi a cikin gida shine companionship, shine auren da za a yi.
Wani ɓangare ne. Ita ce ta dindindin.
Shin me yasa ma zan yi auren nan? Me yasa zan aure ta? Zan aure ta ne saboda luxury, ko zan aure ta ne saboda passion? Na ɗan lokaci a ce na yi biki, an yi aure, na wannan lokacin bikin sati ɗaya, sati biyu, kayan ɗakin ta ya lalace. Me shi yasa wani lokaci a duniyar nan nake maganan cewa ya kamata mata mu dinga canja ɗakin mu. Wata fatin gadon tale-tale before da aka kai ta da shi.
To in babu fa, ko in mijin bai yi ba?
Shi ne duk gado tale-tale before da aka kai ta da shi ba za ta canja ba. Mijin ma ba zai canja ba. To saboda haka idan baki canja ba, lokaci zai gaji da ke, zai gaji da ɗakin ki, zai buƙaci wani ɗaki. A kawo mishi kayan, a kawo mishi kayan ƙyale-ƙyale yawa.
Ban katse ki ba, ban katse ki ba. Akwai wani malamin mu da ya ce mata, mata kun san kwalima na tasiri a zukatan mazaje, ku dinga yi ko ba a siya miki wani abu ba ki yi kwalima, yau ki canja wannan gado in yana nan ki kai shi can, in kwaba ce tana nan ki da ita nan, yana tasiri a zukatanmu.
Mazaje sosai. Yawa. Ita can. Yawwa, kuma ana yi, yana yi, yana yi. Kuma idan ko ke ne kika zo yanzu da gadonki a wannan karo, mijinki ya fita ya bar gadon a nan, ya dawo ya ga zai ce ah, wancan an yi gyaran ehe, kuma ki canja zanin gado.
Eh, kwalima aka yi ne, eh.
Shi ma yana da kyau. Ba wai zanin gado tun na tala in kika yaye to katifar ce kaɗai yake abun nan ki batta tsirara, gobe ki zo in da daddare yayi ki dan shimfiɗa zani ke za ki kwanta ba. Wallahi ba haka ba. Wani lokaci fa mu mata muna ɗaya daga cikin ma da yake sa mazaje fa suke mana wani abu. Saboda menene? Ko min yaya wani namijin In ya wadata ki ko kuma ya baki abin da ya kamata ki, ya kamata ki ma gidanki ne, ba ki ma waje ba. Za ki ga wasu matan su sun ɗauki damuwar duniya sun ɗora, mazajen nasu suna ƙoƙari a kansu, za su ba su abin cefane daidai gwargwado, amma ba a nan zuciyarsu ke ba. Zuciyarsu su sun ɗauki maza wasu ATM, sun ɗauki maza cewa ai na aure shi zan yi arziki, na aure shi zan shiga adashi. Shi yasa duk yawanci yanzu mata suka shiga wahala saboda menene?
Mm.
Wannan adashe da muke daily. Idan ran da ba daily ba fa, kuma wannan adashen da za a baki ki zuba shi, ba ma an baki ba ne, kuɗin cefane ne, ki je ki ɗan kwangilan ki, ki zo ki zuba wannan adashin.
Eh, kuma ba za a yi abincin mai kyau ko mai daɗi ba.
Kuma wani lokaci shi kuɗin fa, ke kanki da kika yi wannan adashi baki san ina kika sa kuɗin ba. Gara matan da suke tattali, idan sallah yayi ko azumi yayi za su fasa asusu, za su me su zo su kawo gida, da ke fa ba a san ma me kika yi da shi ba.
Za ki ga suna ƙoƙarinsu sosai. Mm.
Kuma duk namijin duniya yana son mace ya ganta ta yi wani abun kanta a gidanta.
Gaskiya akwai daɗi.
Yauwa, wani namijin zai gani zai share, wani namijin zai ce a ba zai faɗa miki ba, amma zai je waje yana faɗa ce kai matana tana da ƙoƙari dan ta yi kaza ta ko yara mata musu, amma ke ɗin nan. Akwai wani kes da na yi, ya ce shi yana tafiya kudu ne, direba ne, in ya dawo a hanya zai siyo mata gawayi, zai siya mata su manja da shauransu, dan dai abubuwan da ya gani a hanya zai siyo.
Mm. Manja? Eh.
Ya ce tun da yake da ita daidai da yari ƙwaya ɗaya bai taɓa siya wa ‘yarsa ba, hatta takalmi ƙwaya ɗaya.
Ba taɓa siya ma kanta ba.
Ya ce ina take kai kuɗin, kuma kullum babu.
Duk waɗannan abubuwan da ake kawo mata don ta ɗan yi sana'a.
Kuma zai kawo mata, ba ma fa don ta biya shi ba ne,
Ok, don ta dai yi amfani da.
ta yi sana'a da shi.
Mm.
Su oil oil ɗin da yake siyowa a hanya, yana siyowa ne fa saboda ta zo ta juya, idan ta siyar ta ba shi kuɗin ya ga abin da ta ajiye. Wasu mazan suna son mace da ci gaba, wasu ba su da su.
Mm.
Yawancin yanzu rayuwar da muke ciki a yanzu rayuwar ce sai mun tallafa. Shi yasa Allah ya mana hannu biyu.
Gaskiya.
Yau ba za ki ci tuwo ko abinci da hannu ɗaya ki ce za ki wanke hannun nan ya fita ba, zai yi ba.
Ya fita ba.
Dole sai kin sa sabulu ko kin sa wani abun wanke hannu, kin wanke hannunki da kyau, za ki ga abu yayi kyau. To haka zalika fa gidan aurenki zai kasance. Shi ma namiji, idan duk sana'ar da mata take yi, idan namiji bai taimaka mata sana'ar nan baya nisa. Wasu na mazan za su zo kuma
Eh, kuma kin ga yadda shari'a take faɗa ma, kuɗin mace fa ba fa naka ba ne tsakani da Allah.
Yawa
Ita ce wannan hakkin ci da sha da tufatarwan yake fa kanka.
yake kanka.
Wannan natan ita kuma in tana da tunani da lissafi kina da shi sai ki tallafa mishi. To amma honorable, wasu zaki ga mazajen wasu ma suna sa matayensu a makaranta ne ko gurin sana'a fa dan su sakar masa ɗawainiya.
A to
Sai ya ce fa ni fa na sa ki ne fa ki karatu ki zama kaza fa dan ki zo ki taimaki gida. Kuma wata in har mace na son miji to fa ba abin da ba za ta mishi ba, ba sai ka ce tallafa ba.
ba sai ka ce tallafa ba.
Kuma a times ni ina gani halayen wasu mazan ne suke koya wa matan mugun hali.
Watan wasu hali, yauwa, shi ne kamar yadda na faɗa, na ce wani namijin yana son matar shi ta ci gaba, wani namijin baya so.
Mm.
Kai, akwai namijin ma da zai iya cewa ke sana'ar nan ma ba za ki ba. To duk mutumin da ya ce mace tana ɗan sana'anta, ɗan kunji kunji na cikin gida, ɗan ƙulle ƙulle, ya ce ta bar wannan sana'a, nawa yake bata? Dan akwai
To wani za ki ga shi yana iyakacin ƙoƙarin shi, in ta fara sana'ar sai ki ga ta fara ɗauko mishi crisis.
crisis da rigimu a cikin gari.
Mm.
To ai wannan irin masu arin gizon nan daban ne ai suke. Su kuma wannan masu arin gizon mazan ma su kansu in ka gansu su ma a lalace wasu suke. Saboda mene? Saboda me? Ba su da control na kansu.
Ta ɗauko mar jangwangwan.
Ehe, ba su da control na gidansu, ba su da control na aurensu a hannunsu. Saboda menene? Ya auro ta, ya sakar mata komai, ita za ta ci karanta babu babbaka. Shi dai kawai iyakacin idan an kama ta a station ya zo ya ce shi ne mijinta, ya zo beli.
Mm.
Saboda me? Baya ba ta ci, baya ba ta sha, bai ba ta sutura, sai dai auren kawai yake yi.
Ƙwarai. Ya batta da komai. Mm.
Auren kawai shi yake, auren yake shine shelter da ya bata inda ta zauna da kuma ta je ta dawo da wannan crown cewa ita tana da aure, shi kenan.
Wata ma ita ke biyan kuɗin hayan in a haya suke.
Shi ɗin ne zai kama ɗin, ita za ta ci gaba da wani abu. Akwai namijin da za ki ga, akwai wani case da na yi, ya kai shekara 3 wannan case ɗin.
Mm.
Ita yarinyar mace ce, da asuba za ki ganta da kwanduna da buhuna za ta kasuwar ƙauye. Mijin yana kwance a ɗaki, yake ji yana da Allah ki taho min da zogale, ki taho min da rama.
Allahu Akbar.
Kai me kake yi? Kuma idan ta tafi kasuwan nan ta dawo da yamma, tunanin shi To me za mu ci?
Kai ba za ka je ka siyo ramar har ka kawo musu ba?
Shi zai tambaye ta wai me za a ci? Saboda mene? Abin da ta kawo daga ƙauye nan ta girka musu ta ci. Me ya yin ka? In baka yin aure, ka bar ta baka yin aure. Idan kana yin aure, ka fita ka nemi kuɗi. Yawanci sai a ce ai ba sana'a, ba jari, ba a dako. Ai wani lokacin na faɗa musu ce ku je ku yi dako mana, ko ba dako ba ka nemi ₦1,000 ka je ka siyo su ɗan tumatir, attaruhu, albasa, ka ɗan kasa su da arha za ka siyar.
Sosai, dako ba jari.
Ai arzikin Allah yana da faɗi. Kuma shi arzikin Allah nan da ya ba mu a duniya, ya ba mu shi ne saboda namu ne.
Sosai.
Ba abin da Allah zai yi da shi. Ki nema, ka nema, za ka samu. Amma yawancin haka zai sa mata dole mace ta yi kwaɗayi. Ballantana yanzu zamani da muke cikin zamani na ƙyalƙyali, mace tana so ta fita da kyau, mace tana so ta ci mai kyau, mace tana so ta kwanta a mai kyau, mace tana so ta auri miji mai kyau da zai kyautata mata. Ba ina nufin farar fata, hanci ko kuma shine kyan namiji ba. Namiji mai kyautatawa shine mai kyau.
Mm.
Saboda menene? Duk namijin da baya kyautatawa mace, sorry ne, murinsa ake gani, duk kyansa kuma ba zai samu abin da yake so.
A muninsa ake gani. Sosai.
Amma duk namijin da yake wa mace abu zai mata masa, ko da ya samu matan ma akasin shi abin da yake so, amma dole zai ga akwai wani abu da zai samu na biyan bukatansa da kuma cewa ya ajiye mace yana kyautata mata, yana mata wasu bukatun cikin gidanta.
Mm.
Duk namijin da ya ɗauki ɗawainiyar gidansa, rayuwarsa ma daban take.
Mm. Mm. Kamar da kika wannan kalmar taki ta ƙarshe, kin ga akwai hadisin Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa nafaqatul rajuli ala ahlihi sadaqatun.
Sadakatu.
Namiji ya ci da iyalinsa sadaka ne.
Sadaka ne.
In muka duba sadakan nan fa maganin masifa ce.
A to.
Sannan kuma idan har za ka yi sadakan nan ka ba da ƙalilan nan, Allah ya mayar maka da yawa.
Muka da yawa.
To amma mazajen sun gagara gane haka.
Ganewa.
Wani fa kamar da na faɗa ɗazu, da yawa na gida gara ya samu wasu 'yan matan waje.
Ya yi musu ya yi musu ɗawainiya.
Wa iyazu billahi ya musu.
To ai yawanci yanzu abin da yake faruwa kenan.
Wannan wace irin rayuwa ce?
Matsalolin da aka samu shi ya sama yanzu in muka lura a cikin al'ummarmu mutuwar aure ya yi yawa.
Mm.
Me yake kawo mutuwar aure? Na farko talauci, na biyu ƙarya tun daga waje. Ba ka da shi ka ɗauki ɗawainiyar da ba za ka iya ba.
Ka nuna. Mm.
Idan har ta shigo cikin gida, ita expectation ɗinta da kai
Daga ba haka ba ne. Cikin gida sai ya fi waje.
ya ƙaru, saboda me? A lokacin ta zama taka, komai kuna yin shi tare. In ka je ka roro gida, to daga zaran ka rage wannan abu da kake bata a waje, ya zama cewa babu shi, to za ka samu matsala. Amma a wajen ka yi mata daidai kuma ka nuna mata cewa ko na aure ki, abin da nake da shi shi zan miki. Amma wani namijin zai nuna mata ai shine celebrity, shine wane ne, shi zai mata komai.
Mm.
Idan ta zo ta ga babu, dole aure ya mutu. Kuma a marar nan da ake ciki na tsadan abubuwan rayuwa da ake ciki, idan mata ba mu rage kwaɗayi, ba mu rage son zuciya, ba mu rage cewa sai mun yi
Gaskiya ana fama, ana fama. Gaskiya. Son zuciya abin da muke so ba ko abin da wancan ta yi.
muke so ba, to akwai matsala. Amma idan muka rage, muka samu matsaya a tsakanin miji da mata, saurayi da budurwa, cewa ga inda limit ɗinmu yake, to ka gani. Shi yasa daga farko ma ƙarya a cikin zamantakewa na tafiyar rayuwa, ko da waye, ko da abokin kasuwancinka ne, kar ka mishi ƙarya.
Gaskiya.
Idan ka kasance cewa baka ƙarya a cikin tafiyarka, kuma duk inda matarka za ta faɗi ta tashi, za ta ganka akan gaskiyanka. Haka zalika ke ma duk inda zaki faɗi ki tashi, mijinki zai, to rayuwarku za ta yi tafiya daidai.
Kina nan akan gaskiya. Gaskiya.
Amma maganar cewa wai mace tana roƙon namiji tana mai, wani lokaci ina blaming ɗin iyaye ne, saboda iyaye su ya kamata su hana 'ya'yansu wannan. Wani lokaci kuma su 'yan matan su ma ina blaming ɗinsu, saboda menene? Kina da shin daidai gwargwado, amma sai kin roƙa. Saboda me? Saboda kina so ki abin da wance ita ma ta yi daidai, kamar ya zo daidai da naki.
Mm.
Ko kuma wani lokaci shi namiji ya zama cewa marowaci ne. Duk namiji da ya zama marowaci, to ma budurwar shi za ta roƙe shi.
Gaskiya.
Budurwar shi dole ta roƙe shi wata rana, saboda za ta kai latiran cewa tana son wani abu, iyayenta ba su mata ba, guardian ɗinsu ba su mata ba, dole shi ɗin dai da yake zuwa gurin ta dole ta roƙe shi. Kuma wani namiji, macen tana roƙon shi, da nesin zuciyar shi zai canja.
Mm.
Wani zai mata nishi na tausayawa, zai bata wani.
Mm. Tunda har kaga wance ta tambaye ni?
Yau wani kuma namijin zai ce to ya samu opportunity da zai buɗe harkar shi da shi da ita.
Mm.
Idan Allah bai taimake ta ba, Bai ba ta sa'a a kansa ba, zai zo ya cuce ta, kuma yana cutanta da next thing abin da zai barta. Idan kuma kin ga bai barta ba, da next thing ko da sun yi auren da za ku ga akwai wulakanci a cikin tafiyarsu.
Kamar yadda kika faɗa, idan wani namijin ba dan Allah yake son mace ba, wallahi bana manta wannan zancen zai kai irin shekara 10 nan.
Haka ne.
Sai wata yarinya, na je ne siyan mai ne wani shago. Na samu irin 'yan mata da samari hakan nan suna hira. Sai take cewa ai idan namiji mai naci ya dame ta da zuwa, ita da demands take koran shi, yau ta ce mata kaza, yau ta ce mata kaza.
Ki mata kaza.
Sai ɗaya daga cikin namijin sai ya ce ni kuma lokacin zan yi amfani da chance ɗin demands ɗinta in cimma burina.
In burin shi. To kin ga wannan maganar ta shigo kenan. Ire-iren haka ya yi yawa a cikin al'umma kai a ba society mu kaɗai ba, duk duniya yanzu an koma ƙyalƙyali. Kin ga handset ɗin nan da kike ganin sa ya hallakar da mutane da yawa.
Sosai.
Fashion, anko da muke ya hallakar da mata da yawa, wanda an yi ankon an wuce ankon, daga baya mace ta zo ta yi nadama. Haka zalika shi ma namiji, yawancin ƙyalƙyalin abokanai da za a yi biki a yi wasu anko da waye da waye ya hallakar da mutane. Ya zama dole a cikin al'ummar mu kawo wani policy cewa mu rage komai na rayuwa. Maganan aure ma da ake cewa ai aure ya yi wahala, wallahi aure bai yi wahala ba.
Tsadar aure.
Tsadan aure bai yi wahala ba, mu muka ɗora kanmu.
Gaskiya.
Za ki ga yanzu in za a yi wani event, a event ɗin nan tsakanin kama gurin event, decoration da abin da za a ci, wani lokaci miliyan 5 a wani bikin bai isa.
Da za a ci.
Talaka ne ma, a talaka masu ƙananan ƙarfi su ne za su kashe 1 miliyan naira da gurin fili da meye da meye. Yanzu ki ga common abin zama da za a zauna a event nawa ne? Da 30, 20, yanzu 50 ini ɗaya. Kin ɗauki kujera 500, nawa za ki biya?
Gaskiya.
To kin gani, kin je kin yi decoration, nawa za ki biya? To da can zamanin iyaye da kakanninmu ba a auren ne?
Ana yi.
Auren bai yiwuwa. To dole mu bar wasu abubuwa a rayuwarmu, mu yi haƙuri da su.
Gaskiya, gaskiya. Mu ciccire wasu abubuwan ba su zama dole ba.
Idan ma mu ciccire wasu abubuwa a rayuwarmu, to sai mu ga al'ummarmu ta yi daidai, 'ya'yanmu sun yi daidai. Duk da haka uwa da uba da waɗanda suke riƙe da 'ya'ya su suke da hakkin kankarewa.
Gaskiya.
Saboda menene? Day one idan ɗanki ya je ya kalato miki aure, zai yi aure, ki supporting ɗin shi.
Ya kalato.
Wallahi ya kalato, ki supporting ɗin shi a matsayin ki na uwa. Ki san wa zai aura, ki san gidansu, ku yi halaƙa da su, ku yi halaƙa da familin da zai aura, sai ku gane. Yanzu akwai wani ƙabila namu na nan Plateau da na taɓa zuwa musu, wani abun da ya mun daɗi shine idan aka zo aka kawo kuɗi, ko satin da za a kawo kuɗi ba a kawo kuɗin ba, za a kawo kayan da suke yi na al'ada na auren.
Kuɗin aure.
Za a nemi mutum 100 a kowane family.
Haɗari.
100 100 a kowane family. Wannan family su kawo mutum 100, wannan family su kawo mutum 100, a zo gidan ango ko a je gidan amarya, danginsu ihi a zo gidan amarya.
A zauna. Ango za su kar kuɗi kuwa a yau ɗin nan.
Su waɗanda za a je a gidansu su za su ɗan yi musu abin da za su yi, waɗanda za su zo ma su ma za su kawo, za su kawo abin da za a yi.
Su ma za su yi.
Yadda na ga suke yi, wai na har na tambaya, dan ni wata ta inviting ɗina, ba na cikin family ɗin, amma ta inviting ɗina in je, wai za a zo gaisuwa iya dangi. Na ce me yasa kuke haka? Suka ce dalilin da yasa muke haka, a cikin mutum 100 na wannan dangi da mutum 100 na wannan dangi, wasu za su san wasu. Idan aka zo wa'annan suna zaune a wannan, wa'annan suna zaune a wannan, dole a cikin 100 wanda kai ka sani, to a ciki ne za a gane history ɗin gidan.
Sai ka ga wanda ka sani, eh. Ya kuke.
Idan suka koma wa'annan za su faɗi cewa eh, a ka ai na ga su wani a dangin nan, na ga su wani a dangin nan, ka gaskiya mutanen kaza ne, mutanen kaza. To kin ga steps sun gane kafin ma a zo maganan kawo. Haka zalika su ma ta ɓangaren mata za su ce a ai a dangin an kawo kaza, mun ga su wane sun zo. Ba suna nufin an kawo abin da material ɗin ba, ana duba quality dangin da za a aurar ko za a aura.
Material abu ba.
To kin gani ya zama dole cewa iyaye idan za su aure, za ki ga wani baki san uwar yaro ba, Baki san uban yaro ba, yaro bai san uwar mata ba, har sai ranar aure.
Wani lokacin kwaɗayi ne yake haifar da haka.
Ko ranar da za a kawo ko za a kawo kayan da za a yi na sa lalle, to lokacin ne za a fara turo, za a turo.
Za a ga fa danginsu.
Wasu ma za ki ga ba danginsu ba ne, it depends da yarinyar da za a aura.
Haka ne?
Idan yarinyar nan yar kyalkyali ce, ita mai kwalliya ce, sai a je tsakanin ƙawaye, tsakanin mutanen gari, sai su je su nemo kyalkyali irin wannan yarinyar, sai aka babu familin tafa a ciki, ko akwai familin ma bai wuci mutum ɗaya ba.
Sai a nemo a su ɗaga musu aji.
Sai a zo. Idan ma ta ɓangaren shi ma yaron ne, it depends da yarinyar da za a aura, in yar kyalkyali ce ko shi yaron ɗan kyalkyali ne gidansu, za ki ga su ma iyayen za su nemo iyayen wanda za su receiving kayan.
Sai a nemo 'yan ƙyalƙyalin ɗinsu.
To kin ga tun farko an yi gini a rashin gaskiya, to dole a samu matsala.
Tubalin toka.
Ai ba kawo kayan sa lalle ba ranar occasion shine biki ba.
Mm.
In ji wani yake tambaya cewa ranar aure ne da daɗi ko zaman aure? Hajiya Saratu, ga tambaya, ranar aure ne da daɗi ko zaman aure?
Mm.
Don Allah ki bani ansa.
Ranar aure ita ce mai daɗin zaman aure kam ai sai dai haƙuri.
To me yasa?
Sabida za a zauna ne fa a gogu, zama ake so a yi na dindindin.
To ni kuma tumi na ga ranar aure ne mai wahala, saboda ranar ne za a yi, ba za a yi ba, za a bani, ba za a bani ba, za a kai min abin da nake so, ba za a kai min abin, ai akwai wahala a wannan. Amma zamantakewan idan aka gina shi akan gaskiya, to tafi shine mai daɗi.
Akan gaskiya. Shi ne mai daɗin.
To kin gani, ai shine wani ke faɗa cewa ranar aure ne da daɗi ko zaman aure. In aka shiga yanzu gari ana binciken wannan, za a samu akasoshin tafiyar rayuwa. Saboda mene? Wani kawai yawanci ranar aure ne da daɗi, ranar aure ne da daɗi, ramo da ranar auren shine rana da ya fi kowanne daɗi.
Mm.
Amma zaman auren fa ba daɗi.
Mm.
To me yasa ake yin sa da ba daɗin? Hajiya Saratu.
Sabida sunna ce mu'akkada.
Eh, sunna
Sannan ni kamar yadda na faɗa, zaman auren ne mai wahalan sabida za a gogu, za a ga halin juna in ba a yi haƙuri ba, a nan ne ma za a zo a rabu.
tambayar yauwa. To zaman auren,
Amma ranar auren ai ana gani ai ana so yau zan aure shi, ina son shi, zai aure ni, yana so na.
yana da daɗi.
Muna tunanin za a kawo mana abubuwan da muke buƙata, ai a kawo min kayan aure, a za a kai mishi.
Ba daɗi yake da shi ba fa, murna yake da shi, farin ciki kawai.
Daɗin kenan ai farin ciki.
A'a, farin ciki daɗi daban. Daɗi shine zaman gidan aure. Saboda menene? A daɗin nan mata za ta kyautata wa mijinta, za ta mishi biyan buƙatan shi, za ta dafa mishi abinci, za ta mishi duk abin da ya kamata ta masa. Ai akwai jin daɗi. Shi ma a zaman auren zai siyo, zai kawo, zai mata kalma mai kyau, za su yi hira, shine mai daɗin.
Honorable, idan aka gogo fa, wani lokacin idan mutum yana cin abu mai daɗi in bai da farin ciki ko kwanciyar hankali, abun sai ya rasa ina daɗin abun ma.
To ai shine, to shine, ai shine daɗin auren ne. To shi yasa ya kamata mu planning ma zaman, ba bikin ba.
Mm.
Yawanci yanzu muna planning ma buki, ba ma planning ma zaman.
Gaskiya.
To kin ga idan planning ma buki shine expensive, abin da za a kashe first class aure da za a yi.
Mm.
Amma cikin gidan auren an planning, shin wannan yarinya da za a kawo min, na aje mata abincin da za ta ci na wata 6 ko da da nasu?
Gaskiya.
Kaga akwai wasu al'ada, wasu ɗabi'ar a jama'ar mu da muke da shi, ya yi min daɗi. Idan aka kai amarya, instead of miji ya shigo hannunsa rabbana atina, za ka ga abokanansa sun ba wannan siyayyan na kaza da ɗan jus ba shine ba, za a siyo musu enough kayan tea da zai ishe su.
Hannu rabbana. Eh, za su ɗan mishi siya mishi abubuwa. Eh, shi ɗin nake faɗa.
Wasu committee of friends da na ga
Har da abinci, har da foodstuff.
na gani sun yi, abokanansa suka haɗa kuɗi suka siya masa kayan abinci na gara,
Ɗan ma ango gara kenan.
aka zo masa da shi, ga nata ga na da aka je ma daga farko ba a fara buɗe nata ba, nashin ya dinga ciyar da ita, ya dinga ciyar da ita kafin a na ji daɗin wannan tafiyan da su mutane, sai kuma aka zo aka shiga nata.
Ga nashi. Masha Allah, ya burge. Eh, gaskiya.
To kinga kafin a shiga nata, in dai Allah ya rufa musu asiri, an yi tanadin gobe.
An yi tanadin wani abun. Mm.
Kamar wai matar da take da ciki ne, a ce wai namiji ya ce wai ban shirya ba.
Ya za a yi Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala ya baka notice na wata 9, a ce ba za ka yi komai ba, wai sai ranar aihuwa an kai mata asibiti, an kai mata asibiti, an kai ta wani abubuwa kafin ka ce wai za ka je ka yi abin nan.
Wata 9. Haihuwa. Ko pad, ko pad fa babu. Honorable, a gurguje, wani kira zaki wa 'yan mata da zawarawan da suke da kwaɗayin?
Ni abin da zan musu shine, na farko su nemi sana'ar yi. Na 'yan matan da zaurawan, ku nemi sana'ar yi.
'Yan matan ko zawarawan.
Na biyu kuma ku daina roƙon samarinku. Abin da Allah ya baku ku yi amfani da shi, ku yi haƙuri da yadda kuke, kuma iyayenku da suka haife ku su taimaka muku. Ni abin da zan faɗa kenan.
Su kuma mazan fa?
Mazan su a'a, mazan dai suna da shi, su ma mata su wa 'yan matan su mana.
Mm.
Ni zan so ai a taimaka wa mata, saboda me?
Mm.
Ni mace ce, ni ma ina so a taimaka mu. Saboda haka abin da Allah ya baku ku dinga wa mata alheri.
Ba sai kun yi abin da za su roƙe.
Ba sai sun roƙe su ba.
To kiwa masu kallon mu da sauraron mu sallama.
To shikenan, masu sauraron mu, mun yi sallama a wannan zama da za mu yi. Ubangiji Allah ya haɗa mu a wani mako.
Amin ya rabbi. To masu kallon mu da sauraron mu, da muka kawo ƙarshen shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar TV murya cikin nazari. Mu tara a gaba idan Allah ya kai mu.